Turƙashi, Aminu J Town ya yi magana akan makomar Gfresh a TikTok. 'Yan matan TikTok suna shirin su ɓata Mai Wushirya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town, ya fito ya bayyana makomar wannan shahararren celebrity ɗin nan, wato Gfresh Kano State Material, a masana'antar TikTok. Inda bayan ɓullar wani faifan bidiyo a ɗazu-ɗazu, ko kuma dai in ce a jiya-jiya, na ɗan uwan Gfresh Kano State Material, shi ma dai ɗan masana'antar TikTok ne, inda yake magana akan cewar da gaske ne uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma fa gaskiya yanzu abubuwan da fa Gfresh Kano State Material yake yi, gaskiya zai wuya ya dinga taimaka masa, domin abubuwan Gfresh ɗin fa suna yin yawa. To akan hakan ne fa Aminu J Town ya fito yake alawadai da ɗan uwan Gfresh ɗin, inda yake magana akan cewar gaskiya wannan ba fa wani, ko kuma dai babu wani sauran mutunci, domin kuwa fa ko da mutuwa ma kenan yayi, babu yacce za a yi kenan ya je ya ɗauki 'ya'yan Gfresh Kano State Material ya lura da su. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Aminu J Town ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Eh, kaga kaman abu na farko, duk abubuwan da yake faɗa tun da ya fara TikTok ɗin, abubuwan da yake ta faɗa wanda duk ba gaskiya yake faɗa ba. To amma ba abin da ya shalle ni ba, abin da ya daman. A cikin nan gidan ya zo ya yi program, yana cewa Al-Amin sunan family name ɗinmu ne, menene menene da sauransu, kuma shi kanshi sanda yana faɗa ɗin ma ya san ƙarya yake.
Wato Al'amin, ka yi wata kuskuren da ka bani mamaki, kuma na daɗe ina kyautata maka zato fiye da duk yadda kake tunani. Ina ma kallon mutumin kirki, mutum mai hankali, mutumin da ya san abin da yake. Amma a karo na farko da kai wani abin da gaskiya baka burge ni ba. Da farko ina so ka gane me ake kira da ɗan uwa. Ɗan uwa shine mutumin da yau G-Fresh a matsayin shi na ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ko G-Fresh kwana yake a bola saboda tsabar hauka, babu mutumin da ya fi dacewa a duniya ya ma G-Fresh uzuri sama da kai. A yau idan G-Fresh ya mutu, 'ya'yan da ya haifa kai za a fara tunkaran ya za a yi da su. Yau idan G-Fresh ya mutu, duk wani abu da ya sani aka sani, kai in G-Fresh ya mutu, gawan G-Fresh ma kai za a kira a ce ka binne ta. In G-Fresh zai kwanta ciwo da ba zai iya tashi ba, duk duniya ba wanda za a fara tunawa sama da kai. Yau yaran G-Fresh suna ma kallon uba ne, magajin ubansu, wanda yau ko ubansu bai raye za su iya komawa gidanka ka haɗa su da naka 'ya'yan su yi rayuwa. Amma wannan bidiyon da kai ka fito kake condemning dan uwanka, ban ce dan uwanka baya kuskure ba, ba ma'asumi ba ne shi, ba ma wai maganan ma'asumi ba ma. Normally duk wanda ya san G-Fresh ya san akwai abubuwan da yake wanda na kuskure ne, kuma a matsayin mu na wanda muke mu'amala da shi muna ƙoƙarin fahimtar da shi wasu abubuwan. Amma maganganun da ka fito kai akan dan uwanka kuskure ne. Dan uwa uwa ɗaya uba ɗaya. Kai barin gaya maka, duk mutumin da a duniya zai iya fitowa social media ci mutuncinka, babu wata kwaye zani ko cin mutunci da a duniya za a maka da ya kai wannan. Amma ka fito kana wannan maganganun akan dan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya. A sani na shine addu'a G-Fresh yake buƙata matsayin ku na ƴan uwansa. Amma wayannan maganganun da ka fito kana idan ka zubar mai mutunci, wannan yana nuna wa duniya cewa duk wanda suke fitowa su ci mutuncin G-Fresh, ko da yayi daidai ko yayi ba daidai ba, abin na maka daɗi kenan, shi yasa yanzu kake taya su. Kayi kuskure bisa kuskure bisa kuskure, katon kuskure. Dan uwa dan uwa ne. Wallahi tallahi kai ya kamata ka mai uzuri matsayinka na dan uwansa. Duk abin da zai yi a zo a ce ma dan uwanka wane yayi kaza, addu'a ya kamata ka mai da uzuri. Yau G-Fresh ko yawo yake akan bola da makami yana saran mutane, ya bi mutane da gudu babu kaya jikinsa, babu wanda yake buƙatar uzurinsa duk duniya sama da kai. Uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba ne. Amma ka fito a kyamara kana maganan maƙaryaci ne, kaza yayi kaza, duk girman laifin da ya maka, wala ka yi kuskure, saboda wata ran dole sai kun zauna inuwa ɗaya saboda ƴan uwantakan da ke tsakaninku. Amma wannan abin da kake yana iya taɓa alaƙar ƙarshe, ya taɓa alaƙar iyalinka da iyalin shi, ya taɓa alaƙar ƴaƴanka da ƴaƴansa, wanda har duniya ta ƙare wannan abin da kai zai iya kawo muku saɓani. Ba kuma zigi nake ba, kuma fatan haka nake ba. Al'amin, kayi kuskure, ka yi ƙoƙarin danna zuciyanka akan ɗan uwanka. Ɗan uwa ba wasa bane. Ka yi ƙoƙarin yi masa fatan alkhairi matsayin shi na mai laifi wanda ba akan daidai yake ba, mun yarda da haka. Amma wannan abin da kai kuskure ne, wala kuskure ne, ba wai ƙaramin kuskure ba, ɗan uwantaka ya wuce wasa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine 'yan matan TikTok suna shirin su ɓata Mai Wushirya. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Idris Mai Wushirya.
Ya fito ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok inda yake magana akan cewar fa shi gaskiya daɗin nan fa da ake kashe shi da shi fa yana yin yawa, domin kuwa fa yanzu akwai wata yayarsa wadda kawai yana zuwa gidanta fa zai samu an gama abinci da komai da komai. To gaskiya fa shi wannan daɗin yana kashe shi. To sannan ya ƙara da cewa fa shi fa yanzu ma ya tashi daga bacci ba shi da wata damuwa, sai dai ya shiga kawai TikTok ya kalli abin da yake so, sannan kuma ya zagi wanda yake so a lokacin da yake so. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku yana idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Oh, mu fa sai yanzu muka tashi. To zuciya ce a mace. Ba na nema, ba a neman mun. Ina tashi daga bacci, yayata tana gidanmu, ta da gidanmu, ta zauna ta ja girkin ta, ta cika min plate ko plate. In na ci in ajiye shi a fridge, in an jima in ƙara ɗebowa in zuba in ci. To in buɗe data ta in shiga cikin TikTok in ga wanda bai min ba in tsine masa albarka ko in tsine mata albarka. Ƙarƙashin dai zance a ce a turo min sammaci, in ɗau ƙafa in tafi ni da yayana. Muna zuwa, idan na tafiya ne a tafi gidan yari, idan na beli ne a beli, idan na tsarewa ne a police station a rufe. Annabi Yusuf ma da kwa daure da aka daure shi da sharri, ƙarshe cire shi akai. To ni dai na san akan gaskiya ne za a daure ni. In na faɗi gaskiya ta miki ciwo, karuwa, sai ki ce bari a je a yi ƙara mai shirya, ina da saurayi a wannan guri ko za ko a wancan guri kaza, a je a san yadda za a haɗa tugu a daure ni. To an daure ni ma fitowa nake, ya za ku yi da ni? Babu sana'a, kullum ina ɗaki. Saboda wani gidan mu ko ban da gaskiya, in dai ana rigima da ni, yan uwana ne suke fara tarewa. In an gama a da gida a ji me ba a in ya so in za su yi min faɗa ma su yi min. Haka nake, mu ba a goya mu ba a kware min baya. Akwai wani dalili, kowa na sai sani. To duniyar ce ta zama haka, capitalism, kowa haka yake, kowa haka yake. Yanzu ba tayan ba lokaci yawa, shi yasa duk wanda yi min kai ba kai min ba ma yi maka nake, bare wanda kai min. Sannan sako na ƙarshe shine akan ejojin da suka damfare ni a baya. Har gobe idan ina tuna ba ina kallon abubuwan da ya faru, ga fake ticket, ga fake visa, ga meye ga meye, ina kalla zuciyata ta nemi wani rawa. Ko hira ake ta agent, in na fara bada hirar tawa sai in ce wallahi sai ne ƙara ku. Kawai abin da yasa na ƙyale su, saboda mahaifiyata ta ce min ƙyale su tun tana da rai, ta ce ka ƙyale su, babu abin da Allah ya maka ba wanda suka cutar da kai. To amma fa wallahi in ina tuna abin gaskiya ni ciwo nake ji, sai na je na tambayi malamai. Idan da yiwuwar in bi haƙƙina, wallahi wallahi Isa da Kabiru sai na ɗaure ku. In dai da yiwuwar in ci gaba da case ɗin, in malamai suka ce min haƙƙin ka ne, mahaifiyarka wannan ta baka umarni amma shawara ce, ai haƙƙin ka ne. Idan dai har malamai suka faɗa min haka zan iya bin haƙƙina, to na rantse da izzar Ubangiji, Isa sai dai ka bar gari da Kabiru, in ba sai na wulaƙanta rayuwarku ba, dan zina ne ni, sai na daure ku, saboda babu wata baiwa da Allah bai min ba ta ɓangaren manyan mutane da kuma ɓangaren dukiya. Ni ma Allah ya sa min daidaitawa a account dina. Wallahi sai na wulaƙanta ku, saboda in har gobe ana ba da labarin ku sai in ji in ban wulaƙanta ku ba, uwar ku babanka kai Isa, babanka ta yayi min ai ba kai ba shi na tura kuɗi ba, sanda zan yi business da kai ban neme shi mun yi shawara ba, saboda tsabar rashin zai san zuciya irin na mahaifinka. Idan da dan halak ne kai, mahaifinka zai ce min haka ne. Dama idan za ka yi business da ɗa sai ka je ka nemi mahaifinsa ya zo a gabansa. Yanzu idan zan fita waje in sai magi a gurin mai kanti, sai in ce sai na nemo babansa na bashi kuɗin a gabansa sannan za a yi. Marasa zuciya, tsinannu, la'anannu, inda gaba ɗayanku da iyayenku gada cin amana kuka yi. Voice ɗinku da komai, chatting ɗinku, in na rasa a ciki Allah ya tsine mun. Da fake ticket da fake visa kadai zan yaƙe ku, ba zan yadda ba. Kotun koli za mu je da ku, wallahi kai tsaye Supreme Court zan sa wata karuwar ta min sa a yi min signing mu tafi can a je a ci muku mutunci, saboda kun ci min, kun ci wa ƴan uwana, kun ci wa mahaifiyata. Mahaifiyata da ranta lokacin sai dai ta yi muku voice ta ce yaron nan ku samu ku sallame shi. Lokacin ina gane bata san a wani hali nake ba. Ku sallame shi ya tafi Dubai ɗin nan, ya tafi ya je ya abin da yake so yayi na neman kuɗin sa ya samu. Kuka ki. To wallahi har goben ana ba da wannan labarin, wallahi ba zan ƙyale ku ba. In dai na je yau gurin malamin da zai gayan gaskiya, gaya min, yayi min dalla dalla, na gaya masa abin da yake faruwa, wallahi in dai ya ce min baki na, wallahi sai na bi. Yawwa, ita mahaifiyata dama abin da ta ce ƙyale ku saboda rigima ce ba ta so. To Allah ya sa ta rasu. Kuma ko tana da rai ma, in dai na ji zancen yanayin min yawo, sai in tafi gurin wani malami in ji idan ya ce min zan iya bin haƙƙina, ai a maganar Allah ce.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Aminu J Town ya bayyana makomar Gfresh Kano State Material a TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town, ya fito ya bayyana makomar ɗan uwan sana'arsa, ko kuma dai in ce ɗan uwar masana'antarsa, wato Gfresh Kano State Material, inda aka hango wani ɗan uwan Gfresh Kano State Material ya fito yana bayyana ra'ayoyinsa, ko kuma dai yana bayyana ra'ayinsa akan fa idan babu Gfresh. To fa akan hakan ne Aminu J Town ya fito a fusace, inda yake magana akan cewa gaskiya wannan ɗan uwan nashi ba ɗan uwa ne na gari ba. Sannan kun ji cewa 'yan matan TikTok suna shirin su ɓata Idris Mai Wushirya bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Ashiru Idris Mai Wushirya, ya fito yana ta dariya, inda yake magana akan cewar fa shi fa daɗin nan da ake yi masa fa, ko kuma dai kayan daɗi da ake ta kawo masa fa, yana yin yawa, don haka matan TikTok fa an za su rage su rage. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.